To bayan na gama gaya muku irin kalan launin fatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bari in gaya muku irin yanayin idanuwansa kuma. Na gaya muku kalan launin fatarsa, zan gaya muku irin yanayin wato idanuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A da'ajul aini, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai gada-gadan idanuwa. Wato ma'anan gada-gada, gada-gada, wanda idansa farin ciki ya zama fari tar, baƙin ya zama baƙi wulik, jan ciki ya zama jajawur. To amma kuma annabi ya ƙara shi kuma. Duk wani mutum da ka sani mai kyan idanuwa ko kuma wata mata mai kyan ido, za ka ga baƙin ciki baƙi sosai, farin fari sosai, jan ciki ja sosai. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama bayan farin ciki fari ne tar, baƙin baƙi wulik, jan kuma jajawur, sannan a cikin baƙin akwai jajaja, a cikin farin ma akwai jajajaja. Akwai waɗansu jijiyoyi sirara masu jan jini a gefen idan manzan Allah, suna ƙara mai kwarjini. Kuma abin da zai ƙara burge ka da annabi, ka san shi daban ne, idansa mai kyau mai kwarjini, amma ba sha'awa a ciki. Duk wani mutum kyakkyawa, idan mace ta haɗa ido da shi, farkon abin da za ta fara ji shine sha'awarsa. Sannan sai shedan ya jefa wasu maganganu a ciki kuma. To daga nan sai ya zama za ta riƙa neman wasu abubuwa na sharri da kaidi da za ta riƙa yi. To haka nan idan namiji ya kalli mace mai kyau, farkon abin da zai fara faɗawa zuciyarsa idan ya kalli idanuwanta shine sai ya sha'awarta. To shikenan sai shedan sai jefa za ba sai fara ba da kuɗi, ya fara shige-shige da dabaru ta yadda za a saba wa Allah. Amma abin mamaki, idan mace ta kalli idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah za ta gani a ciki. Ba magana sha'awa, Allah za ta gani a cikin idanuwan nan shi, saboda daiman Allah ke kallo. So ba zai yi a kalli idansa a ga sha'awa, sai dai a ga Allah kawai. Kaga shi Ibrahim ai yana da manyan idanuwa, amma idan ka kalli idanuwansa zaka ga alamar manzan Allah zaka gani a ciki. To haka kamilan waliyai, kamilan bayi,